وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Tashi sun koyar da shi ɗin, bayan mahaifiyar ake sa fuskar, ba gaba ba, saboda gaban akwai inda bayan gari yake fita, bawali yake fita, kada zarni ya same shi kafin a haife shi. Shi ne Rabbu. Rabbu kenan, haka yake. Saboda haka sai ce summa sabila yassarahu, sai buɗe masa hanya kawai sai ya fito. Shine mai raino, mai raino tun daga nuɗufa yake rainon nuɗufar, sannan ta zama alaƙa. Shi yake rainanta lokacin da uwar ba ta gani, uban baya gani, ba makalukin da yake ganinta. Sannan wannan alaƙar ya mai da ita mudga, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Sannan mudgar ya mai da ita ƙasusuwa, sannan ƙasusuwan ya lulluɓe su da nama, naman ya rufe shi da kitse, kitsen ya rufe shi da fata ta ciki, sa kuma ta waje. Sannan ya mai da shi khalqan akhara. In ya mai da shi khalqan akhara, ya mai da shi wata halitta daban wacce za ta ɗau takalifi. To kuma sai naɗe shi kamar alkaki, naɗe shi ke kamar alkaki. To shine Rabbu, mataki yake tafi da kai. Naɗe wadda zai ɗauki ƙafarsa ta dama, ƙarƙashin gwiwarsa ta dama sai ya ɗora shi akan gwiwarsa ta hagu, dunduniyarsa ta dama sai ya ɗora ta akan tsakanin ƙafarsa ta hagu. Sannan zai ɗauko hannunsa na dama sai ya ɗora masa akan cinyarsa ta hagu, sai ya ɗora masa hannun hagu ya ɗora masa akan cinyarsa ta dama, sai kuma ya ɗauki kansa sai ya haɗa shi da cinyoyinsa, sai kuma ya sunkuyar da shi, sai ya ɗaga mazaunansa sama. Sannan ya tashi sunkuyar da shi ɗin, bayan mahaifiyar ake sa fuskar, ba gaba ba, saboda gaban akwai inda bayan gari yake fita, bawali yake fita, kada zarni ya same shi kafin a haife shi. Shi ne Rabbu. Rabbu kenan, haka yake. Saboda haka sai ce summa sabila yassarahu, sai buɗe masa hanya kawai sai ya fito. In ya fito sai zo ya tadda ƙorama a jikin mahaifiyarsa, shine nonon uwa. Ya masa tsari, ya masa inda zai sha da komai. Gashi dai ƙarami ne, amma ya sa masa alama da zai gane gurin. Kuma sannan ran da aka haife shi lubana ake samu, shine wani ruwan nono mai kama da wato irin madaran nan mai kauri. Daga iya ranar baya sake sashi. Sannan kashe gari zai sa wani sinadarin da jiki ke buƙata, kullum sai ya canza sinadarin daidai buƙatar jikin mutum har zuwa ran da za a yaye shi. A wannan lokacin ba abin da yake iya riƙe shi sai nono. Amma in ya ƙara buɗawa, to kuma sai ya sa nonon zai riƙe shi, kuma za a iya ɗaukan ɗan wake, wake da shinkafa haka ɗan ƙwaya ɗaya ana murmurawa, ana latsa shi, ana bashi yana ci, sai ka dinga latina masa koko da sauransu. Daga nan sai kuma ya komo yana iya cin abinci. Daga nan kuma sai a yaye shi. Maimakon nonon uwa kuma zai iya abinci, zai iya cin nama, zai iya cin mabunƙusa ƙasa, zai iya cin kulukutu, zai iya cin ganye, zai iya cin tsaba, duk an buɗa masa. Sannan yana ƙarami, in wani abu ya taso sai a ce ina iyayensa. Amma in ya ƙara faɗi sai ya ƙara masa goyon baya, da an gan shi kurin ku kawo ɗauki, ba a neman iyayensa. Wannan shine Rabbu. Haka yake wa bawansa. In kai rashin lafiya, lafiya ta goce, shine zai saita ta, sai ka murmure yana sake abin nan. In rauni kai, shi zai sake sabuwar halitta. In ciwo ne ya warke, zuciya ma ta fita, Wani ma sai ga hatta tabo ya ɓace. Wannan shine rabbu kenan. Kullum ka ci abinci, za a sa wata halitta ta tsarta ruwa a cikin uwar hanji. Wannan ruwan mai baƙi-baƙi ne, mai ɗaci, shine na matsarmama. Sai uwar hanjin ta zo ta narka abincin. In ka gama, sai a sa wata ita kuma mai shawara, ita kuma sai ta ɗarsa wani ruwa mai ruwan ɗorawa. To shine sai ka ji kuma na da sha'awar cin abinci. Sannan an halicci defense mechanism a jikinka, jihazul mana'a in ji Larabawa, wato garkuwar jiki. In ya halicce su subhanahu wa ta'ala, sai an musu training. In ya halicci halitta da take yaƙi da cuta a jikin mutum, in ya halicce ta subhanahu wa ta'ala, to sai ya sako cuta wacce za ta kassara jiki, sai a sako mata ita. In aka sako mata ita, ta bi ta ta murƙushe ta, to ta ci jarabawa ta ɗaya. To sai kuma a sako mata abokiyar jiki wanda jiki ke buƙata, tana binta ta murƙushe ciki, a rushe ta, bata ci ba. Sai an sako mata abin da zai cuci jiki, ta murƙushe shi. An sako mata abin da zai amfani jiki, ta bashi, to ta ci jarabawa. Sai a bata. Sannan hawa-hawa suke, akwai kwamandoji, akwai bindigogin da suke, har akwai igogi. Sannan in ta kwana 14, sai a yi mata ritaya, ta tsoho, ta za a sake. Kullum haka Allah yake a jikina, haka a jikinka koyaushe. Shi yasa ce ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Wannan halittar da imana da ita cancanci kowa ya bi shi. Ka gani? Saboda haka in kana ta bin rabbu zaka gani yanda ake shi sa da ya tashi sai ce alhamdulillahi, ya ce rabbil alamin. Duk alam haka yake mata. Surori nawa ne suka fara da alhamdu a Ƙur'ani? Biyar ne. Saboda wannan ita ce ta rabbin. Don haka kuma sai ce alhamdulillah lazi anzala ala abdihi kitaba. Saboda ya gaya maka abin da za a tsara maka na tarbiyya da zai shiryar da kai hanya, an saukar da littafi, shine dai rabbun. Alhamdulillah fadiris samawati. Duk haka ya dinga kasu, ko ne yana maka matsayin rabbin nan da yake fassara maka ga abin da take nufi, ga abin da take nufi, ga abin da take nufi. Shine ta da yasan kuma sai ce wa taqullaha allazi tasaaluna. Zai faɗi kuma mafi girman suna wanda shi ya haɗa dukkan wani suna na Allah, Allahu shine ya samu da shi, sai kuma ya kawo wannan ya ce mu ji tsoronsa. Allah ya hore mana tsoron Allah.